To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin wasu 'yan banga ya tonu bayan sun kashe wani bawan Allah wanda suke zargin ɗan garkuwa da mutane ne. Sai dai bayan sun kashe shi suka ɗauki mashin ɗinsa suka je suka siyar. Ka ga sata cikin sata kenan. Idan wancan bawan Allahn da suka kashe ka ƙaddara ya tabbata ɓarawo ne, to ka ga su ma sun zama ɓarayi, kuma sannan sun ɗauki doka da hannu. To bayan sun dai yi wannan aika-aika, labari sai ya kai mai anguwa lalle ga irin halin da ake ciki, wanda kuma take yanke mai anguwa tun da ya ji wannan labari bai tsaya wata-wata ba, shi ma ya ƙoƙari ya gaya ma 'yan sanda irin halin da ake ciki, wanda kuma tuni 'yan sanda suka zo suka fara gudanar da bincike domin su tabbatar shin menene haƙiƙanin gaskiyan wannan labari, inda kuma bayan sun gudanar da bincike sai suka gane cewar lalle wannan aika-aika da ake zargin wa'innan 'yan banga sun yi ya tabbata gaskiya ne sun aikata, wanda tuni rundunar 'yan sandan jihar Katsina gaba ɗaya ta kama wa'innan masu laifi. Duk da dai daga cikinsu an samu wa'inda suka gudu wanda kuma ba su zo hannu ba, amma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce yanzu za ta ci gaba da gudanar da bincike har sai an tabbatar gaba ɗaya an kama wa'innan masu laifi. Ko da wani lokaci idan dai ba ku manta ba, lalle shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya sukan fito suna gaya mutane, lauyoyi ma sukan fito su faɗa cewar a daina ɗaukar doka da hannu. Yadda ka kai kana zargin mutum cewar lalle ya yi maka laifi ko kuma ya yi ma wani laifi, to lalle ka ƙoƙarin kama shi ka kai shi ƙara hukuma mafi kusa da kai domin a yi bincike. In an tabbatar da laifin da ya aikata sai a tura ku kotu, wanda kuma ita kotu ike da ikon ta yanke hukunci. Amma za ka ga duk irin wannan gargaɗi da ake mutane da jan kunne akan lalle su daina ɗaukar doka da hannu ba abu ne da daidai ba. Mutane suna sani, amma kuma sai ka ga kamar ba san wannan abu ba, sai su biris da wannan magana su ci gaba da yin abin da suka ga dama. Sai dai da dama irin wannan abun da mutane suke wani lokaci lalle yakan ja musu wulakanci a rayuwarsu, domin yanzu kaga wayannan bayan Allah da suka kama shi yanzu suka kashe, yanzu su ma sun zo sun fara da na sani. Tunda da yanzu ni na tabbatar rundunar 'yan sandan jihar Katsina ba za ta taɓa ƙyale wayannan mutanen su tafi hannu biyu ba, lalle sai an hukunta su tunda har suka riga suka ɗauki doka da hannu. Amma da a ce yanzu lokacin da suka kama wannan bawan Allah, tunda har suna zargin sa da yin aika-aika, take yanke sun ɗauke shi sun miƙa ma 'yan sanda, 'yan sanda kaga za su goya da bincike. In an same shi da laifi sai a kai shi kotu ta hukunta shi, in ko ba same shi da laifi ba, da an je kotu kaga kotu ita ta sallame shi ya tafiyarsa. To amma sai suka gaugawa suka kama shi suka kashe, sannan kuma suka ɗauki dukiyar shi suka siyar, wanda kaga a nan ya tabbata cewar kawai kaga su ne barayi, ba wancan bawan Allah ne barawo ba, tunda su suka kashe shi suka ɗauki dukiyarsa kuma suka je suka siyar. Wanda kuma ka kaddara yanzu idan da kotu ne ko da ta yanke musu hukuncin kisa, kaga ita ba ruwanta da dukiyarsa, dukiyarsa sai dai a ɗauka a ba 'ya'yansa in yana da su, in bai da shi a ɗauki a ba 'yan uwansa, domin laifin da ya aikata daban, dukiyarsa kuma daban. Ba taɓa cewa yanzu dan ka kisan kai ba in kana da dukiya kuma gwamnati ta ƙwace wannan dukiyar naka, a'a, ba haka abin yake ba. Ita gwamnati ba ruwanta da dukiyanka, kai da kai laifi lallai kai kadai za a yi hukunci. Domin yanzu in aka ce yanzu irin wannan hukunci irin na 'yan bangan nan za a yi, to lalle za a shiga rudani, domin za a ga mutum mai tarin dukiya ya yi kisan kai, kuma wani ma sanadiyar wannan ganin kuɗin ne ya sa ya kisan kai, yana ganin cewar ma in ya kashe ka babu wani abu da za a iya yi, to dalilin da yasa kenan yau wannan kisan. To amma za a ga su hukumomi babu ruwansu da dukiyarka. Matuƙar kake ganin an kama mutum kuma haka an ƙwace dukiyarsa, to ana ganin dukiya ce wadda take ta al'umma, wadda ka je kai fashi da makami ka tara irin wannan dukiya, ko kuma ka je kai zamba cikin aminci ka tara wannan dukiya, an tabbatar da ba wannan dukiya ba taka bace ba, to irin ta ne za a iya kwacewa a jefa ta a bitar malin gwamnati, ko kuma dukiya ce wadda ka je ka tara ta da kuɗin ƙwaya ko kuɗin giya, wanda kuma lalle kai ka san dokar ƙasa ta hana haka, kuma ka je ka ci gaba da aikatawa, to in jami'an tsaro sun ga dama lalle za su iya ƙwace wannan dukiya a jefa ta bitar malin gwamnati, ta da ba kuɗi ne na zalunci kuma kuɗi ne na haramun wanda ka zo ka tara su ta hanyar da bai kamata ba. Abin da zai baka haushi, mutanen mu na Najeriya a zahiri sai ka ga mutum ɗan ƙaramin abu za ka yi masa ran sai ɓaci, to amma kuma sai ga mai irin wannan hali wai shine za ka ga a ƙasar tamu Najeriya duk wata doka da gwamnati ta kafa ta ce lalle abin da laifi ne, sai ga ɗan Najeriya sai ya je ya aikata wannan abu, sai dai daga ba wai in an kama shi sai ka ji ya fito yana cewa yayi da ya sani, in Allah ya so ya da daga ba zai ƙara aikata wannan abu ba, tunda yanzu ya riga ya shiga hannu kuma ya tabbatar cewa yanzu fa bai samu fita ba. Yanzu ka duba ga irin abubuwan da suke faruwa musamman.
A jihar Kano, inda za ka ga matasanmu da wuƙaƙe wannan suna yawo a cikin anguwa, in sun ganka da waya su buga ma su ƙwace, in sun ganka da mota su ƙwace, in sun ganka da mashin su ƙwace, haka suke kullum kana gani. Gashi 'yan sanda suna kama su. Wannan za ka ga sai dai irin wannan fashin da makami da yake, in an kama shi aka kai shi wajen alƙali, wani sai a yanke mai shekaru 10, wani shekaru 20. Wannan kaga ba ƙaramin ɓata lokaci ne ba, wanda ni ya tabbatar yanzu a rayuwanka inda za ka zama mutumin kirki, ka je ka nemi sana'a yadda kowa ke, ni na tabbatar a shekara ɗaya kawai sai ka samu kuɗi sama da miliyan 10 in dai kana neman halaliyanka. To amma mutanen mu kwata-kwata ba su gane ba, sai su dinga gani cewar kamar idan sun je sun yi sata za su fi samun kuɗi da yawa, wanda kuma ko da ka samu kuɗin da yawa sai ka ga kuɗin kai kanka baka sanya aka wannan kuɗin sai kare ba, dandana sai ga wannan kuɗi sun lalace. Abin da mutane ya kamata su dinga sani kenan. To amma ko mutane ba su amfani da haka. Yau kuma idan aka kama ka yanzu a matsayin ka na mai laifi, aka je aka ɗaure ka, aka ɓata maka lokaci shekara 10 a ce sannan an sako ka, kuma ka zo ka sake wani sabon rayuwa, ni yana ganin ba ƙaramin bai da kanka ba ya kai ba. Amma kuwa in ka je ka rungumi sana'a, na farko hankalinka a kwance, hankalin jama'a a kwance. To amma yanzu idan aka ce yanzu kana irin wannan mummunan sana'a wadda gwamnati ta haramta, ko kuma a'a kana zuwa kana kama mutane, kana kashewa, kana ɗiba dukiyarsu, kai kanka ba hankalinka ba kwance yake ba, domin kai ka tabbatar cewa ko da wani lokaci jami'an tsaro suna nan suna neman ka, kuma duk da aka ce an kama ka za a yi maka hukunci mai tsauri, kuma kai ka san ba za a taɓa ɗaga ma kafa ba. Yadda baka ji tausayin mutane ba, su ma 'yan sanda ba a tausaya maka ba. Amma kuma saboda ganganci za ka ga wani lokaci ma in jami'an tsaro sun zo su kama mai laifi irin haka, sai ga in ya da makami yana ƙoƙari ya faɗa ma jami'an tsaro. In an samu kuskure wani lokaci ma sai ga su kansu jami'an tsaro irin wannan 'yan ta'adda har su ma suna kamawa suna kashewa fa. A ƙasar ta Najeriya haka take faruwa. Sannan kuma ga duk mutum ya gama wannan, wani lokacin ya kashe jami'an tsaron, amma kuma a ƙarshe jami'an tsaron wasu su zo su fi ƙarfinsa kuma su kama shi daga baya. To kaga wannan ya isa ce yana dama, domin kaga inda yana dama tun a aikin shi na farko da yayi, jami'an tsaro suka zo suka kama shi, kaga a lokacin ba zai faɗa da su ba, ƙoƙarin da zai lalle ya lallaba su domin su rabu lafiya. To amma bai lallaba su ba, sai ya buɗe musu wuta, ya nuna cewa lalle su kansa yana son ya kashe su ne. To kaga ba maganar yana dama, dole a yi mishi hukunci mai tsauri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
To, ranar 24 ga watan Mayu na shekara ta 2022, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama wannan bawan Allah da kuke gani, Usman Haruna, ɗan shekara 23. Yana zaune a ƙauyen Ruwan Godiya da ke ƙaramar hukumar Faskari. Abin da yake cewa, akwai wani mai gidansu. Mai gidansu ɗin nan shine shugabansu na ƙungiyar 'yan sa kai, kuma sun kama wani da ake ce masa Ibrahim, wanda yake ɗan acaɓa ne, wanda kuma suke zargin cewa ɓarawo ne. Suka ɗauke shi suka kai shi bayan gari, suka buge shi, suka yi masa dukan kawo wuka, suka ɗaure shi, suka kashe shi har lahira, kuma suka ɗauke babur ɗinsa. Sun ɗauki babur har sun kai sun sayar naira 40,000, da shi da sauran abokan satarsa guda biyu waɗanda yake har yanzu muna neman su domin mu kama su, amma zai muku bayani. Kaɗan yo gaba. Ya sunanka?
Usman.
Sai ka buɗe bakinka.
Usman, ni ne Usman Haruna.
Usman Haruna, shekarar ka nawa?
23.
23.
Eh. Shi Ibrahim. Muna zargin shi, mun gan shi a Ligel, ƙauyen Ruwan Godiya. Lokacin da aka shiga garinmu, aka kashe mana mutane. Lokacin da aka fara yin sasanci, daga nan sai ya tsallake.
Shekara nawa?
Eh?
Shekara nawa?
Bana nan ne. A bana.
Aka fara sasanci?
A bana aka yi sasanci, za a sasanta.
A tsakaninku?
Tsakaninmu, eh, da su ɓarayin daji da mu 'yan garin.
To kai ɗan sa kai ne?
Ni ɗan sa kai ne.
To ci gaba.
Daga nan sai ya tsallake, da aka yi wannan sasanci sai ya tsallake, sai ya koma Maraba. Idan ya ji wannan abu ya lafa sai ya koma Maraba, idan ya ji abin nan ya taso sai ya dawo na Ruwan Godiya. To sai muka gan shi, saboda akwai wani ƙanin babana wanda da shi aka kashe shi. Da muka gan shi, daga nan sai muka kama shi. Da muka kama shi sai muka ɗauke shi, muka kai shi can bayan gari muka ɗaure shi. Da muka ɗaure shi muka kama dukan shi.
Bacin kwana 2 sai aka ce mana ya mutu. Bacin mun taho da mashin ɗin shi. Wanda muka je ya ce a sai da mashin ɗin nan, na ce ni dai ba zan iya sai da, gara tunda mai gari ne ya ce gara a kan mai gari. Aka je aka ciniki.
Mai gari ya ce ku ƙwace babur?
A'a. Ya ce a rinka kama.
Ai na ji kana ambato mai gari. Mai gari bai san kun yi abin da kuka yi ba.
Shikenan ya zo ya ce a sai da mashin.
Usman, mai gari ya san kun yi abin da kuka yi, da umarninsa kuka yi?
Aka na
Ka an samu mana. Mai gari bai san kun yi ba. Mai gari bai ce ku kama shi ku kashe ba. Mai gari bai ce ku je ku sai da babur ɗin shi ba. A ƙarshe ma dai mai gari shi ya kawo ƙara aka kama ku. To me yasa kuma kake ambaton sunan mai gari?
Daga nan ya ce a sai da mashin ɗin nan 140,000. Na ce a gaskiya ba zan iya sai da wannan mashin ba. Daga nan shi Nasiru ya karɓi 140,000. Daga nan mai gari ya ji, sai aka karɓi mashin. Iya abin da na sani kenan.
To.
To, mu dai abin da muka ji, mai gari ne ya bugo waya ya ce shi wancan shugaban ɓarayin ya bugo mashi waya, ya ce wasu sun taho da mashin, sun taho da mashin tun daga Abuja, cikin yaran shi ne, kuma sun kashe mashi yaro, saboda haka a ɗaukar mai mataki. Ado Aleri.
To, mun gode.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.